العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا أرحم الراحمين ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا. يا حي يا قيوم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل القرآن العظيم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda Imam ya yi mana tsokaci kan cewa muhadara, to gaskiya muka ce mu zauna inda waɗanda za su kasance ainihin tuma tantauna a junanmu, za mu yi wa junanmu matashiya, muka junanmu shimfiɗa, to an saka. Saboda haka ɗan ba sai mu ƙarisa sauran kuma a junanmu da tantaunawa, mu ga me ya kamata, me ya kuma shawarwari da za mu baiwa ainihin kanmu da kanmu na wurin ƙara zage damtse, wanda ke dama an yi ba wai za a yi ba ne. Da umumin wannan magana wanda yake ya girma ya riƙa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alfajr wa layalin ashir. Wannan aya ta yawo a gaban malamai, a kwakwalensu, a tunaninsu, a basirarsu, a hasashensu, a hangensu da yawa, wanda yake hadithin da Imam Bukhari da Muslim ya rawaito akan ittifaqin malamai, waɗansu kwanaki ne layalin ashir ko darere, darensu da wuninsu duk ɗaya wurin aikin ladan da ke cikinsu. To ya zo a hadithin Ibn Abbas, ɗan babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhuma, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ma min ayyamin al-amalu as-salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Ma min ayyam. Waɗanda suka dubi wannan hadithi suka ce haddaren Lailatul Qadri, daren ne yake da wata fifiko da Allah ya gaya mana, amma in aiki ne na alheri to yana ciki fifiko. Me kai, me kake niyan yi a wasu ranaku? Layalin ashir, layalin ashir. Waɗannan tafsirai na hannuwa na kusa-kusa da na nesa kusan haka suke. Al'amalu saliha, aiki nagari, al'amal as-salih, ma min ayyam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai keɓe wasu kwanaki ba akan waɗannan. Da wannan malamai ke cewa lallai ne fa yadda muka yi ƙwazo a Ramadana, musamman a ƙarshen Ramadana, to mu yi ƙwazo kuma a haka, fiye da haka. Bal wasuna wasunka daga cikin manya-manyan malamai sun fito sun bayyana cewa kamata ta yi wannan zamani da ya cika da ainihin rugunsumin ayyuka, ya kamata bai kamata ba. To saboda haka in ma ta kama mu tsaida wato wasu darare kamar yadda muke tsaida su ko muke raya su a watan Ramadana, mu yi haka.
Don kuwa aikin alheri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi ami, kuma babu takhsis ami, babu ainihin wani keɓanta da aka yi a cikinsa. Aka ce ya'ani ayyamal ashir, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ainihin ma min ayyamin, ba wasu kwanaki, al'amalu salihu fiha, ayyukan alheri a cikinsu suna da tari sa ido wurin Ubangiji, bawa ko baiwa su zage damtse za su yi wani ihsani. Ihsani mai abin da ba a saba ba da yawa. Menene shi? Mu zage damtse mu sai ruwa mu raba yanda mai sayarwa yake rabawa. Kada mu yi kyautan wasu al'umma, wai na san gidan abinci mai daɗi, mu tafi ka ci a aljihunka. Mu je ka ci a aljihuna. To wannan ka nuna mutum ainihin gidan abinci mai daɗi. Amma abinci da kuɗi kuma ban da kuɗi, kai inda ka sani na ƙoli nan za ka kai, kaga ai za a sha wahala. To a nan an uwa musulmi, mu ɗauka ayyukan alheri baki ɗaya, kowane iri ne, ziyara da ma'anansa mai faɗi. Ban taɓa zuwa gidan marayu ba in ware wasu awoyi a cikin wannan kwanaki. Ban taɓa zuwa gidan jarum ba, gidan kurkuku. A wannan karo in samu dama in bi koda wata tawaga ce. Ban taɓa aika musu da sabuli ba, ban taɓa aika musu da omo ba, ban taɓa aika musu da littafi ba, ban taɓa aika musu da komai ba. A yanzu to in ban samu zuwa da kaina ba, in tura wani ɗan uwa su wakilce ni, ɗan uwa su wakilce ni. Ina muke da asibitoci? Ba za mu san daɗin lafiyar da Allah ya bar mu da ita ba sai ainihin mun je. Me ya kamata mu yi? Mu ba wa junanmu shawara. Wani ɗan uwa yana cewa ya kamata fa mu samu wasu ayyukan lada. Sai ɗan uwa da ke tare da shi ya ba shi shawara. Kana son shawara? Ya ce to mu fita wajen gari. Wajen gari ina? Abuja. Ranan 1, 2 ga watan nan wannan bawan Allah ya ware, sai aka kai shi eriyan da ruwa ya yi gyara da rungumin ƙaddara. Ya ce to nan ya kamata mu gani kuma wace irin gudumawa za mu bayar. Inda ruwa ya gyara ya kwashe musu 'yan bukkokinsu, la haula wala quwwata illa billah. Ba ta wurin kwanan suke ba yanzu, abin da za su ci ya salwance, ga mata ga 'ya'ya. Kaga anan mu muna da dama mu je mu baje kwanji mu yi abin da za mu iya. Fattaqullaha mastata'tu. Na ga wani ɗan uwa da dubara ya je ya samu jikin kwana ya tsaya, yana da 'yan katuttukansa na riyal biyar biyar. Menene za ku shiga cikin airport ko kuma cikin gari ku je ku saya kati ko ku saya waya? To tun yanzu ya baka kati riyal biyar biyar, 100 zai sai guda nawa, 200 zai sai nawa, alhaji nawa Zai amfani da shi, alhazai ke ba, alhazai ke ba. Saboda haka kada ka kau da kai akan duk wani aiki wanda yake ma'aruf. Watakila ban kwanan kenan, watakila ban kwanan kenan, ƙarshen shekarar nan, to sabuwar watakila ba ni ba wani na. To da me muka tafi? Wata addu'a ma'asuriya tana cewa Allahumma qdi ajali fi ta'atik. Ya Allah, ka ƙare, wato ka karɓi raina a cikin yi maka da'a. Wannan kuma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, dukkan al'amuranmu ya Allah ka kyautata ƙarshenmu. Bahaushe ce kukan kurciya jawabi, ba farkon ba ne ƙarshen ne, ba farkon ba ne ƙarshen ne. Wani sai an ɗaga an shimfiɗa, wani yana asibitin ma bai san inda yake ba, wani sai dai a bashi ruwa ta jijiya, wani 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 wa'ini. To ni'imar da Allah ya mana fa, wa in ta'uddu ni'matallahi lan tuhsuha. Kaga duka ya daga cikin thamarat na wannan 'yan kwanaki 10. Amma yanzu an ci nawa? Yau mun wuni 6 ko gobe 7, jibi 8, gata 9, shikenan sai bai kuma shikenan an yi ban kwana da farkon wata. Kwanaki 10 da Allah ya rantse da su a cikin suratul fajr, wal fajr wa layalin ashir wash shaf'i wal watr wal layli idha asr. Kaga nan yan uwa musulmi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin hadithin Bukhari ya bayyana mana yi duk aikin da kake so. Mai tambaya tambayi Malam Uthaymin, Allah gafarta malam, azumi na daga cikin abin da annabi ya yi. Annabi ya yi azumi a cikin ashara Dhulhijja, ya ce to annabi ya cire maka ma min ayyamin amalu salih, al'amalu salih, ayyuka nagari. Annabi ya cire maka azumi a cikin, ya ce maka kada a yi a kwanaki 10. Annabi shugaban duk duniya ne. Aljannu su kawo kes, tsuntsaye su kawo kes, dabbobi su kawo kes, mutane dama yana gabansu. In ya shagaltu da wani abin bai yi wani ba, sai ka ce duk sai abin da ya yi tukuna. To aikin a larabce, in ji malam, ya ce mu abin da muka sani, ma min ayyamin, ba wasu kwanaki na duniya, kwanaki 360 da babu wani kwanaki na duniya. Ya ce al'amalu as-salihu, inda ka ɗauka me sifan aikin salih, to yi wane da mun yi faɗa na riƙe ka a zuciya, yau na yafe. Me wannan? Amalun salih, ake nagari. Me Allah ke so? Illa alladhina amanu wa amilu salihati. Al'amalun salih ba'da al-iman. To amantu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya. Shikenan, me ya rage kuma? Sai ka shiga gonan aiki. Wata rana lalace ɗauki mutum, wata rana mutum ya yi karsashi. To yi ƙoƙari ka yi tanadin karsashi a wannan kwanaki da sauran 'yan uwanta. Amma dai annabi ya faɗa, ka kiyaye wannan ƙa'ida, duk abin da ka tuna zai fa'idantar, to magana ya ƙare. A wannan lokaci ya dace da nassi ƙur'ani da sunna, magana ya ƙare. Annabi ya shigar da wannan abin a ciki. Amma banda sabo ba daga cikin amalin salih, ba daga cikin amalin salih. Da al'ummar da Allah Ubangiji ya gafarta magabata, Da na kusa fa, ba wai da na nesa ba. Ni ma daga cikin waɗannan na ga irin waɗannan mutanen, sai dai ni ba na cikinsu a lokacin. Ramadana ya matso, ka ga hatta karuwa ta tsai da karuwancinta, ta samu mafaka. Ramadana ya zo, ba watan sabo ba ne. Mazinaci sai ya maza maza, ana gata azumi ko sitta, saboda haka ya je ya yi don bai so ya yi a cikin watan Ramadana. A'udhu billah. Tsohuwa da ta aure kai ya kai ya kai, saboda haka, saboda gajiyan wannan wata, saboda haka sai ka ga an cewa an yi auren buta don kawai ta ci riban wannan lokacin. Ba wai ɗaki za ta je ta share masa shimfiɗa ba, dare ya yi ta sa turaren wuta, ta gyara shimfiɗa su kwanta. A'a, hidima dai ta samu dai wanda dai za ta ɗan haɗa masa ainihin abin da zai yi buɗe baki. Ɓarawo sai ya tuba daidai Ramadana ya wuce. Maroƙi, mawaƙi sai ya tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Jama'a, kun ga yanzu ne muke kayan karatu, amma kuma in muka yi wasa hadithin can zai hau kanmu: zahaba ahlud duthuri bil ujuri. Ga kayan aiki a hannunmu, ga ma'aikata sun wuce. Zumuncin waɗansu bai tashi sai da Ramadana. Su taka su shiga ƙauye, su shiga lunguna, su je su ga dangi a watan Ramadana dan dai su ci gajiya. Ga yadda suka fahimci wannan. Wannan kwanaki an fassara mana ainihin me wasu ya'ani ayyamul ashara dhilhijja, kwanaki 10 na ainihin watan Dhilhijja. Watan gaba ɗaya ba wai bai da ainihin falala ba ne, to amma waɗannan kwanaki 10 Allah da manzonsa sun ware shi. Duk abin da za ka iya yi. Sallan farali ta ninninka ninkin ba ninkin. Nafila fa, nafila fa, hadisi ya inganta, Allah yana ninka maka raka'a biyunka ladan raka'a 20, sallama 10 a wannan kwanaki. To ɗan uwa musulmi, ina muka tsaya ainihin mu ce a'a muna ɗawainiya? Ɗawainiya ba zai ƙare ba. Kullum rayuwa tana ci gaba, guri yayi nesa, guri na can nesa. Kamar yanzu ne mutum ya fara rayuwa daga yammacin masallacin nan, kullum gaba yake ƙarawa, gaba yake ƙarawa. An shatin masallacin nan iya inda zai rayuwa kenan, tsawon kenan daga can zuwa nan. To kuma guri ya wuce inda liman yake tsaye, ya wuce ƙarshen masallaci. Wannan haka ɗan adam yake, bai rabuwa da guri. Allah ka sa guri mai zama na alheri. Ya rabuwa da guri. Albashin mai albashi daga ƙasa nawa? Mu ce 30,000. To wani na ɗaukan miliyan. Mai miliyan ya zauna ba huta, bai da guri. Mai 30,000 fa, ka duba dai a Najeriyance muke, akwai wanda ke ɗaukan miliyan, akwai wanda ke ɗaukan ninkin nashi miliyan 2 da wanda ya wuce wancan yana nan a 30,000 ɗin nan, sai a yi shekara da shekaru. Da ana kokowa kana 18,000, a biya mu 18, ai ana ba su albashi, ba a faɗan fa na mai miliyoyi. To Guri da wancan ƙaramin da wancan babban, wa fi guri? Babban. Babban fi guri. Wani shine ɗabi'ar ɗan adam a duniyance. A lahirance fa za ka samu wanda ya fahimci addininsa, wanda ya san Allah, wanda ya san girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to kullum yana ƙoƙarin ne ya ga lallai ya yi rigen samun can. In ku ba haka ba, za ka yi mamakin mutum. Duk yadda kake tsammani ya kai, duk yadda kake tsammani ya zama, in ka ji labarin shi sai abin ya baka tausayi. Da wannan, 'yan uwa musulmi, sahabbai sun yi mamakin wannan magana. Ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu, mafi soyuwa aiki nagari a wurin Allah, ya ce mana kamar waɗannan kwanaki. Kwakwalwar sahabai za ta yi caji ko ba za ta yi caji ba? Za ta yi caji. Gaba ɗaya nan akwai, nan akwai, nan akwai, nan akwai, nan akwai, duk akwai masu tambaya, kowa na tambaya. Wannan kalma ita ake caccaka har yanzu. Sai suka ce, qalu ya Rasulallah, ya manzan Allah, walal jihadu fi sabilillah? Babban magana. Ya manzan Allah, ko da jihadi domin ɗaukaka wa kalman Allah? A tunaninsu me zai zo? A'a, in ana maganan ai abin nan, ai jihadi, ai ba a kawo wani. Ya ce walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi ne don ɗaukaka wa kalman Allah. Kaga a cikinta akwai me? Akwai ikhlasi karɓaɓɓiyan, ko da ita ce. Illa, sai dai mutumin da ya fita, kharaja bi nafsihi wa malihi, ya fita da kansa, ba aike ba, ba wakilci ba, ba ture ba, ba ingije ba, ya je da kansa da dukiyarsa, bai bar ko kwandala ba, bai bar kwandala ba, ya tafi bai kuma dawo da komai ba. Walam yarji min zalika bi shay'in, bai dawo da ran ba, bai dawo da dukiyar ba, bai dawo, bai dawo. Wata ruwaya ya tafi, sai mutumin da ya fita jihadi fi sabilillahi, ya je aka soke shi, aka soke dokinsa in garmansa. Idan aka samu wannan ya mutu, an kashe shi, an kwashe dukiyarsa, to magana kare, a kwatanta shi da waɗannan. Amma in fitan a wasu ranaku ne bai kai ba, amalun salih. Menene? Abdullahi bin Umar yana ce babana abi ya shuddu, yakan tsananta wurin tahmidi, tahlili, takbiri, tasbih. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, za mu ga waɗannan kwanaki kwanaki ne na musamman, kwanaki ne na musamman. Na riƙe wannan littafi, na'am, mukan ɗauki lokaci muna karanta shi lokaci yawa, Lata'iful Ma'arif. Lata'iful Ma'arif na wane ne? Na Imam Bin Rajab al-Hanbali. Watanni 12 nan duka. Saboda haka kowanne ya ware mishi ajin shi, tun daga al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thaniya, haq To kowanne ya bashi lakca, wato ya ɗauko ayoyi, ya ɗauko hadisai, ya ɗauko bayanin sahabbai, ya yi dalla-dalla. Ko rubabben hadisi ne in an rawaito sai ya faɗi illar da ke ciki kafin ya zo ya haɗa shi da kuma hadisin da yake ya inganta. To a faka shi, a'a, ma'anarsa ya dace da ma'anan hadisi ingantacce, saboda haka a'a, ba maganan sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, magana ne na wani tabi'i tabi'i, duk sai ya ɗauko ya tsefe mana komai. Wannan kunga akan kwanakin da a yau mun ci shida a cikinsa. Saboda haka bi aunillahi subhanahu wa ta'ala, ko takwas ko bakwai, bakwai, mun ci bakwai, kaga saura kwana uku. To kuma a gaba akwai wata garaɓasa kuma inda Ubangiji da ni'imansa ya ƙara riɓinɓin ma wannan al'umma. Allahumma ja'alna minhum. Saboda haka me wace rana ce? Yawmu Arafa. Yau Arfa, ranan Arfa. Ranan Arfa, ‘yan uwa musulmi, rana ce wacce take malamai suka ce a cikin Suratul Qadr, mai Allah ya ce a ƙarshe? Lailatul Qadr khairun min alf shahr tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha. Ko hadda mala'ika Jibrilu, tanazzalul mala'ika, mala'iku na sauka a ainihin Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr, daren banda wuni. To ranar Arfa suka ce in aka ɗauka dare to babu wuni, haka ne ko? Akwai laila, akwai nahar. To daren Jibrilu na sauka, amma a ranar Arfa da ainihin darenta inda za a taho a kwana Muzdalifa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ainihin wannan wuni ba ta saukan Jibrilu ake ba, Ubangiji ne ke zuwa saman duniya, saman duniya. Amma a sauran dare ne 300 da wani abu, a yaushe ke sauka? A sulusin dare, sulusul akhir. Wake karatun Ƙur'ani, wake roƙo, wake da buƙata, wake neman waraka, wake neman ɗauke annoba ko jafa'i ko bala'i, wa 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 a lokacin nan. Amma wunin Arfa, to saboda haka Ubangiji da mala'iku shi ya san adadinsu, sun wuce alf, faƙu alf, sun wuce alf. To kaga ɗan uwa musulmi, wasa da wannan wuni, na tafi ka tafi hidiman za ka siyo tattasai da tumatiri, ba daidai ba ne. Inda hali mu sai tattasai da tumatiri kafin lokacin mu shirya. Fattakullaha mastata'tu, ku bi Allah, ku bauta wa Allah, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawa. Shirya ma wannan ranan, yi masa shiri. Darensa, wuninsa cike ke da alherai wanda malamai sun yi tunani mai zurfi, bai kwatantuwa da wani dare, bai kwatantuwa. Wuninsa kuma dama babu kamansa. Ashe In ka ɗauka wannan kwanakin gaba ɗaya, ba kwanaki ba ne na miƙe ƙafa, sai dai idan amalun salih to ainihin shammir shaddid hatta la tafutuna athawabul akthar, dan kada mu rasa wato ladaddaki masu ɗimbin yawa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gabatar mana, wanda yake ya kamata a ce ni, kai, mata, ya, ɗa, duk mu samu wuri, mu samu wuri, mu yi fada, mu yi group study, mu saurara, mu kalla. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ga wani abu da yake bala'i ne a da, yanzu bai zama bala'i ba, kallon fasikai. To da yanzu an buɗe mana talabijin muna kallon mutane na kai komo a gindin Ka'aba, muna sauraron ƙari'i yana karanta mana Ƙur'ani, ya za mu ɗauka? Kai, duk abin da ake ɗin nan baka je ba, gashi ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Ku ji addu'ar da jatuman Juraiju ta yi masa, ta ce, Allah kada ka kashe shi sai ya riƙa haɗa ido da karuwai. A gurguje fiƙahun da ke wurin zan yanke dogon kissan, ba wai ba shi ba ne abinda kawai darasin yake koyarwa da yanayin da nake ciki. Allah ya shirye ni tare da kai irina ne. Ainihin Juraij ya tare, ya bar gari a zamanin bautan kenan, ya koma bayan gari yana ibada. Mai kiwo yana karuwanci da karuwa, ya mata ciki, sai suka ɓata rannan. A sai dama ta yi ta kawo ma Juraij hari, bai ma san tana yi ba, yana ibada tsakanin shi da Allah. Rannan Juraij ya kabbarta kabbara zai yi sallah, sai jatu masa ta zo. Assalamu alaikum ya Juraij. Ya ce, Allahumma salati wa ummi. Ta yi sallama. Assalamu alaikum ya Juraij. Ummi wa salati ya Rab, ummi wa salati. Sallama uku. Ta ce, ya Allah, kada ka kashe shi sai ya riƙa haɗa ido da karuwai. Haɗa ido kawai, ba an ganta ba ne kawai, to menene? A wancan lokaci haɗa ido da su ainihin laifi ne babba, kuma laifi ne babba a aikace. Ganin mai saɓo ya zama nishaɗi, ya zama abin jin daɗi. Da za ka buɗe mana yanzu cana Saudi Qur'an ko Saudi Sunna, wannan tashan ba su da wani abun banda kawai karatun hadisi ko ɗan wa'azi, wa'azin nan ma in ji wani ce babu. A gaskiya to a riƙa ana ɗan sisirkawa mana da me a taɓa me kiɗa, a taɓa me wai, a'udhu billah. Ɗaya zai warware ɗaya, ɗaya za ta da ɗaya, ɗaya zai rinjayi wani ɗaya. Me biyo baya? Wannan baiwa Allah sai ta tafi abunta. Sai mai kiwon nan ya ɓata da ainihin wannan bagaya. Jatumarsa ba ta san da wannan ba, ta yi masa addu'a kada ya mutu, Allah ya biya mata buƙatar ta, sai ya riƙa kaɗa ido da karuwai. Allahumma la taqtulu hatta yanzuru ila wujuhil bagaya ko mumisat a wata ruwaya.
Shikenan sai rigima ta samu tsakanin waɗancan karuwai. Waye miki ciki? Ta ce Jurai. Gashi akan sauma'a, akan danki. Ku na nan kaman ku za a iya zuwa same ku. To kaga hajja tuman san ta zo sai dai ta yi sallama tukun ya ji yana son bai ganta. Wannan sallama da ta yana nafila ba sallan farali ba, har sau uku ran ta ya ɓaci, ta yi masa wannan addu'a. Saboda haka aka zo aka ce aka kai magana gaban hukuma ko sarki a wancan lokaci, aka ce a zo a je a zo da shi a wulaƙance kuma a rusa ainihin bukkansa. Aka rusa bukkansa, aka zo da shi a ƙasƙance. Kai dan dai abin nan aka bi layin ainihin matan banza. Kai ta mana ƙaryan ibada kaza ka to gashi nan ka je wurin yar uwa. Aka dawo da shi gaban sarki, sai sarki ya ce me labarinka? Ya ce ina da labari kuwa. To me kake so ka ce? Gashi ka zuba mutane mutunci kaza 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 da sauransu. To addinin kenan. Kenan sai ce a zo mini da yaro. Aka zo da shi. Nikan faɗa maimaita, har Fir'auna yana sauraron mai laifi saɓanin wannan zamanin ci gaba. Gashi an yi majurai lilis, an rusa bukkarsa. Ya ce zo da yaro. Mai dariya, ya za ka yi dariya ba an ba kashi an wulaƙanta ka? A zo da yaro. Sai da zo da yaro ya alwala ya safi ya yi sallah raka'a biyu. Wata ruwayan babu, kamar rikicin Adabul Mufrad. Shikenan da zuwa an zo da yaro ya idar da sallah. Ce kai yaro wa ubanka? Ya ce mai kiwo. Mai kiwo. Wannan fa bata roƙa mishi tsinuwa ba. Kawai za a bi ƙofa ƙofa, addu'arta ya fada ko bai fada ba. To ina da a ce ta roƙa mishi tsinuwa ne. To me muhallin shahid na wannan jama'a? Har a wannan kwanaki muna kallon wasanni ba na gaskiya ba, wasan kwaikwayo na 'yan banza. Ma min ayyamin, a wata ruwaya min ayyamin duniya, kwanakin duniya duka. Al'amalu salih, aiki nagari da ya fi, to sai na shagaltu, watakila ban iya ɗaukan mushaf ɗin ba, watakila ban iya zama ba, na samu wuri na ɗan jingina, na sa akwatin talabijin ɗina, ina nake kallo malam na karanta mini, masu ɗawafi suna ɗawafi, ina taya su jin daɗi. Wa aka ce mu zaɓa aboki na kirki, ko ba ka ba? Kaga kenan mai ɗawafi zuciyarsa ta ta'allaka da Ubangiji subhanahu wata'ala. Watakila ya ga waɗansu ayoyin da ni ban isa wurin ba, kai baka isa wurin ba, saboda shi yana gindin Ka'aba ya ga ainihin ababen halittu da yawa. Almar'u ma'aman ahabba, almar'u ala dini khalilihi. Mutum yana tare da wanda yake so, mutum yana kan addinin abokinsa. Za ka tadda wasunmu wani iri suka sa a gaba, wai hatta zaman aure ana koyonsa ne wai a wurin wasan 'yan wasan kwaikwayo a fina-finai. A'udhu billah.
Abun tsoro, 'yan uwa musulmi, irin waɗannan karatu dole su shige mana duhu, domin a yanzu duk abin da muka sa a gabanmu, to kafiri ne, fasiki ne, in ya wuce gaba a matsayinsa na jagora, masanin abin da ya iya, to shi kawai muke bi. Babu ruwanmu da mu nemi ainihin dawa za mu yi koyi, kamar da Malam Abdulrahman al-Akhdar ya ce: falyaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Koyi ya zama da wa za mu yi? Mabiyin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tambaya ta zo, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Shi ma mala ya ce mana falyas'alil ulama'a, tambayi malamai. Amma aiki kada ka kwaikwayi mutumin banza. ‘Yan uwa musulmi, ya za mu yi a wannan rana? Ya kamata mu dubi yadda ainihin mazaje suka gabata. Abdullahi bin Umar, babansa ya shiga kasuwa yana kabbarbari, yana tahmidi, yana hailala, yana tasbihi wa 'yan kasuwa har sai sun ɗaukaci yanzu suka fahimta. Shi kuma sai ya shiga ƙauyuka ya yanka abin yankawa. In abin yankawa ya ƙare, ya ɗauki ainihin abin da zai iya badawa ya ba da na bayarwa, saboda me? Mutanen ƙauyuka suna da buƙata, ga kuma tsaba imani. Ga abin a cikin gari sai mu ba da shi a inda ainihin za a ci a zubar. Can a ci daidai ya kai inda ya kai sai siɗe hannu. Kaga mutum ya tsotsa hannunsa sau uku, sau biyar, abin ya ƙare. Amma mu mun ci abin a haka a kyama-kyama, idan za mu tsotse, in ba haka ba mu samu toilet paper mu share kenan mu ci za kwando. Wataƙila babu bismala, wataƙila babu hamdala. Sammillah kul ma fi yaminik, kul bi yaminik, ci da damanka, ambaci Allah, ka gode wa Allah, ka tsotse ɗan yatsanka. Kun ga maimakon mu ga irin waɗannan, to in ma sunna ce, to izgili za a mata, izgili za a mata. Ɗan uwa musulmi, ranan Arfa wani addu'a ya fi? Wani addu'a ya fi? Yanzu haka za ka ga mutane mun tafi ko an tafi da addu'o'i, Allahumma, Allahumma, yana ta gwagwale ido, gaban ya kasa karantuwa, kuma ga mutane sun fi a ƙirga masa. Amma da fiqh, fahimtar addini, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ka gaji, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu addu'an da yafi wannan lada da biyan buƙata duniya da lahira, ko ka faɗa wa Allah ko baka faɗa ba. Saboda haka ma waɗannan addu'o'i guda biyu bai hana ba in roƙi Allah da wata addu'a, mu roƙi Allah da wasu addu'o'in, amma fa ina tabbatar maka da cewa waɗannan da muka iya su tun kafin wato kamfai ya zama mana in ya faɗi abin kunya, saboda haka tukucanin su ne gaggan addu'o'in da annabi yake cewa ana wa anbiya qabli, ni da annabawan da suka gabace ni ga addu'armu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. In na gaji, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Amma na je na samu sabon littafi mai sarƙaƙiya, ni na yi karatu na allo, saboda haka na je na samu rubutu kuma rubutun warshu. To a ina aka tsaya?
Da baki zan ji ko da sabuwar kalma? Dama ba ta ma'ana ake ba. Wallahi mutanen ba sa san Allah da ma'aiki. Kaga babu irin bugun Zaria. To idan ka je China ma duk kana son ka ga bugun Zaria, in ka je America kana son ka ga bugun Zaria. To ko Maroko ka je inda ake yin bugun Zaria, saboda haka ta ce ba irin naka ba ne. Ko Tunisia ka je, ko Algeria ka je, ko Maroko ka je, su ma warshin suke karantawa, amma fa rubutun ba irin nawa da nakan nan ba ne. Nadiran masu yin rubutun da muke na allon nan. Rubutun Qur'ani ne, rubutun Arabiya ne, amma shine kaɗan. Wanne ya fi yawa a yau? Saboda haka ta ce wanda yake hannun jama'a. To kaga dan rashin fahimta sai kaga muna riƙe da addu'a mai sarƙaƙiya har a gidan. Don haka wasu takaddun kundinmu ba mu karanta su sai wasu raneku. Amma yaushe ne ba ka da lokaci, ba za ka samu dama ba sai ka zauna ka nemi takarda la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Kana tafe sai ka shiga cikin ƙarshen Ali Imran, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Kana tafi, alladhina yadhkuruna Allah, masu ambatan Allah a tafi, a zaune, a kwance, a rigingine, suna me? Yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Saboda haka mun samu wani dattijo yana ta rusa kuka a kasuwan Sabon Gari, ko a bakin kasuwan Sabon Gari, a ina, a Ƙofar Bata, shekaru kan 7. Dattijo, ya kake kuka? Ya ce na tuna lokacin da muke sayan takalmi ₦5, ₦10 ana. Oh, sai haka duniya take. Dattijo, a lokacin yaya kake? Ya ce mu ne yara da akan keke muke zuwa tun daga Ƙofar Nasarawa. Takalmi yar bata ₦5, sulai 10. Alladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, ₦5. Yanzu akwai gyaɗan ₦5? In mai gyaɗa na wucewa ka cire ₦5.
Kai mutane huɗu zuwa Makka akan ₦10,000.
Mutum huɗu aka kai su Makka ₦10,000. Kasa 10 ainihin sau huɗu nawa? 2,100.
Kan sun kuɗi ne ₦10,000.
Eh, shine na ce in aka kasa shi kashi 10, kowane alhaji ya je a nawa? 2,500 biyar. Ya kai kuɗin filet ɗin abinci a wani hotel? Sai dan ka je ku ci goro. Kudin haji. Kaga kenan gwamnatin tarayya a lokacin ba za ta samu kuɗin alhaji ba guda uku ko guda huɗu a yanzu. Miliyan da nawa? Miliyan da 500 da 500,000 ko? To, 1,500,000 a wancan lokaci kaga wani kuɗi ne wanda ake kai shi Ingila, ya wuce Afirka. Mayya ishminkum fasayara ikhtilafan kathira, wanda ya rayu cikin ku zai ga saɓani mai yawa.
1977, 370, naira 370 kuɗin kujerar Maka.
Kaga 370. Kaga a nan jirgi fa aka hau, aka je aka yi kwanaki, aka ci gwargwadon hali, aka. Kaga rayuwar yadda take a yau. Kuma a wancan lokaci sai ka ga ɓarawo wanda ba dangin shi ba zai iya masa kuka da hawaye, abin tausayi. Amma a yau mutum jina-jina ana dariya. Bal Akwai wasanni na fasa jiki, su ne abin kallonmu. Gwaggwale ido muna kallo. A kulle ƙofa su yi ta dukan junansu, su faffasa ma junansu jiki, sai an bugi ƙato ya bar motsi. Shi ma kuma na 'yan kallo kuma su ɗaga masa hannu har yanzu. To 'yan uwa musulmi, ga fa abun nan, maimakon mu yi sadaka da wannan kuɗi, mu yi kyauta da wannan kuɗi, mu sadar da zumunta da wannan kuɗi, la, wa zai sayi halaka da kuɗinsa? Kun ga? Babu inda ake ba da sadakan talabijin, babu kyautan talabijin, ku zo ku karɓa, ko gwamnati ko wata kamfani. Babu inda ake ba da kati kyauta, ba inda ake ba da waya sadaka, babu memory sadaka, ba, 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 duk abun nan da ake yi. Akwai kuma na musulunci, akwai kuma na gina ƙasa na al'umma mai imani. Muna hira watanni 7 baya da Dr. Ali Shankiti a Madina, shekaran shi yanzu 49. Saboda kan ce wallahi tun da yake shi bai taɓa sayan rediyo, bai taɓa sayan talabijin ba. To ya kake da sauran program naka da ake ta yi? Ya ce wannan kuma wanda ya damu shi ya damu, ni na nan na ta karance karance na, saboda hakan an je shi aka je da sauransu. Ni ban dai saya ba, ban kuma tsaya bari in sa ma ofis na ba. Ya ce don me? Ya ce to kuɗi na da Allah zai mini hisabi a kai. Ko ba fa man ya amal ba mithqala dharratin in khairan in sharran. Ko ya ce to ban saya ba. Su waya ya ce to yanzu ku kuka zo ko ni na zo? Da na damu da ku ban zo ba. Muka ce ka zo. Ya ce to da can ya ainihin iyaye suka yi. Ya ce na'am, za ku ce zamani zamani ce, ba abin da ya raba jiya da yau. Kamar da na gaya muku a yanzu, in muka ga dama fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Talabijin da muka saya, me muke kallo? Akwai abin da muka fifita. To abin da muka fifita nan, muna roƙon Allah mu tashi tare da shi. Misali, mutum yana da kasa-kasai ko CDs ko waye-waye na 'yan wasan kwaikwayo guda 100 na wa'azi da nasiha da gargaɗi, yana da guda 5. Shi ma bai tabbatar da lafiyansu ba. Gobe kiyama ya so ya gan shi tare da waɗancan ɗaruruwan nan. Allah gafarta man Jafar ce muna ɓata lokacin ma wani lokaci ainihin aikin banza. Ya samu yarinya da ainihin aka nuna masa ta kiya ta karanta novel 1500 novels. Ta za duk fim ɗin da yake cikin da'iran wanda ta gani guda 800, in ka faɗi sunan mawaƙi za ta gaya maka gashi a wuri kaza, gata a wuri kaza, gata a wuri kaza, gata a wuri kaza, duk ta yi cramming. Amma sallah in za ta yi sallah sai ta yi ciwon kai, ce dole dole. Ta yi ciwon kai saboda shaidan ya riga ya katutu a wurin, ya yi alnaqiya. Wallahi al'azimi na ga yadda ta haddace ainihin waƙoƙin Hindiya guda 500.
Wannan shaitan ma yana tsoronta.
Saboda haka ana son ta yi karatu a Abuja, University na Abuja. Ba abin da ta iya, amma duk kalan ado na Hindiyawa ta iya. Kuma in tana waƙoƙi ita a gani-ganinta ne kawai, saboda haka ta iya kowane irin yare na Hindiya. Sama da ainihin Hindiyawa 30 za ta yi magana da su. Kuma za ta gaya maka sunayen allolin Hindiya sama da 800.
Fina-finai. To yan nan ita ta sayo, ita ta gina ɗakin da take kallon, ita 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 ita.
Sai mata aka gina mata.
Ba wani abu da ya zo kyauta, ba sadaka. Kuma in ka buɗe, ko ka wuka ce, ko ka yanka rago, ko ka yanka alade ko jaki. Silahun ne zai haddai. In ka ga dama ka ga abin alheri, in ka ga dama ka ga abin tsiya. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ya yi wa kowa masauki. Jiya muna magana da wani dan uwa a Kaduna, ainihin wani abokin karatu ma, Allah ya masa rasuwa a Yola, Malam Adam. Saboda haka take ce ainihin ce da ka sayi babban waya, ce mini babban waya na bata lokacin, ce ƙaramin yanzu ba shi ke hannunka muka yi magana. In ka ga dama ka buɗe barna, ka buɗe barna. In ka ga dama kuma ka ga sharri, ka ga sharri. Duka ainihi yana nan, ba wanda zai yi tsalle kawai zai tare gaba, ba wanda zai yi tsalle kawai zai ga maka. Kowanne sai mutum ya shiga group ɗin tukuna. In mutum ya shiga group ɗin tukuna, sa'an nan ya danna a tambaye shi ya buɗe ko yana so ya buɗe ne, ko yana so ya kashe, ko yana so ya fita. To ya ce a buɗe. To me zai gani, me zai yi? Ba wani abu mai rigima a ciki. Ya ce mana me? Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa nafsa fa innal jannata, wa amma man daga wa athara alhayat ad-dunya fa innal jahima. Kaga a nan me mutum ya fifita, me zai kwantar masa da hankali? Da wannan, ‘yan uwa musulmi, wannan rana yana da muhimmanci gaba gare ni, gaba gare ka. Idan za mu yi tattali, mu yi tattali nan da jibi, mu gama 'yan abubuwan da za mu yi, mu koma gefe guda mu yi ainihin nazarin ta nitsu, yaya al'amarin yake a baya, yaya al'amarin yake a yau, yaya da da nake yaro, yaya a yanzu abin yake, wanne ne ya zama dole sai na yi kuma sabon Allah, wanne ne kuma ya fi sauƙi kuma ɗa'a wa Allah. Ma min ayyamin al'amalu salihu ahab ila Allah min ayyamil ashr. Rahul Bukhari. Ba wani kwana, ba wasu kwanaki a duniyan nan. Saboda haka har ranar arfan tana cikin wannan ashara, banda kuma tsayuwan arfan. Allahu akbar. To ina nake, ina kake? Sai na guji shiga wani ruguntsumi da ake batsa, da ake faɗa, da ake da ake da ake. Don me annabi ya ce in kana zaune suka ci gaba da ta'annuti wa addini da ka tuna tashi. Kaga ba daidai ba ne ce ai to yaya zan yi? La, malamin adar ya gaya mana a islamiyya, wala yahillu lahu, bai halatta gare shi ya kasance abokin wa fasik, sai dai in ya zama dole. Me dole a yau, yan uwa musulmi, yadda muke tafiya, ba ni da kafa, ba ka da kafa, saboda keke na fen ya hada, a'a motar ji ta hada, to in iya baki na. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, me falyaqul khairan aw liyasmut. To ɗauki wannan hadisi, falyanzur ila khairin aw yutfi, falyasma' khairan aw liyaltafit liyalghi. Fa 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 yi ta tafiya da shi a haka. Wannan wuri zan so in mutu a nan. In ka ga ba za ka so ka mutu a inda kake nan ba, to magana ya ƙare, tashi. To bare kuma a ce na kai kai na ko ka kai kanka. Allah ya kai mu wurin alheri. Wannan yan uwa musulmi, Kamar yadda aka ce lakcan can ku ba lakca ba, mu taru mu tantauna, watakila in muna da 'yan sauran mintoci, to watakila inda tambayan da zan iya amsa ma da in babu kuma da wanda ke ƙasa, saboda haka takaice ba hawa kujera ne tsawo ba, saboda haka takaice ne watakila dora ne aka.
Allah ilaha.
Na malam ta ka buɗe baki.
Yana kunne kenan. Ni zan.
Ai babu ruwanka. Ya azuminka na Arfa gabanka gaɗi, gabanka gaɗi, kada ma ka saurari wani magana a wannan ɓangare. Ko a can an ce in za ka haɗa Asabar da Lahadi ko Juma'a da Asabar ya halatta. Da Annabi zai yi ƙaidi da ya yi ƙaidi. Kun fahimta? Mu je ma ana zaune Asabar ɗin kawai shikenan magana ya ƙare. To ana nan a can da nassi ƙarara wanda yake babu ƙura a kansa gaba da baya da su ba ma shi ba. Saboda haka in kana so ka haɗa Asabar to azumci Juma'a ko kuma ka azumci Asabar Lahadi.
Ladi sallah ce.
Na'am?
Ladi sallah.
Wato nan na ba da baya idan mun fita wannan da'ira. Kun fahimta? To yanzu a nan Lahadi sallah ne, to na yi abin nan. To dama ainihin wannan maganan shine hadisin da muka gina karatu a kai. Azumi ranan Asabar yana daga cikin aikin lada ko aikin sabo? Kai nike tambaya. Na'am, aikin lada ko aikin sabo?
Shi azumi na ranar Asabar yake gida.
Annabi ya ce ma min ayyamin, a riwayan Bukhari da Muslim, ma min ayyami duniya al'amalu salih, aiki nagari, kai tsaye babu wanda zai ce maka ainihin kaza. To in an samu taqyidi idi, saboda haka can dama ana kiran ranar idi ranar azumi? Ba a kira. Ai akwai ƙaidi a babin azumi da ainihin yake a babin ranar sallah wanda yake an so daga ranar idi washe garinsa ranar ci da annashuwa da nishadi da annashuwa da ambatan Allah. Mun fahimta? Saboda haka ta ainihin maganganun na zuwa da sauransu da sansu. Maganin da na ɗauko wanda yake na takaita shi, Malam Uthaymin ya amsa tambayar kusan 15, 15 a jere. Ya ce an ware maka azumi a cikin ranar da ainihin Annabi ya ce kwanaki 10 ashar Zulhijja, aka ce wace to an ware Asabar a ciki, babu Asabar da Lahadi a cikinsu? Ya ce akwai. To magana ya kare. Kaga maganar mu kawo sallah dama ba ta haɗu ba. To ba ranar Asabar ba ne ainihin ranar sallan nan, ranar Lahadi ne. Mun fahimta? Yanzu a nan ai an samu sahabbai da suka yi azumi na kwana 9 kuma suka yi kamun baki washe garin sallar, suka dawo suka yi buɗe baki da ko suka ce abin da ya sawwaka musu ko naman layyansu. Mun fahimta? Saboda kaga a nan maganan ma wani ya tsaye yana faman irin waɗannan laƙe-laƙe, yan uwa musulmi, malamai sun yi rubutu mai yawa a kansa. Da za ku koma ma wani littafi, wannan littafi Imamu Shaharastani ya yi shi, Al-Milal wan Nihal, Al-Milal wan Nihal, addinai da ɗariƙoƙi da ra'ayoyi lil ahwa, na masoya son zuciya. To su ne masu irin wannan zakule-zakule su gwara kan ainihin mabiya. In ban zaƙulo wani abu na rikita wurin nan ba, to girma ba zai fito ba a wurin wawa. Girma ba zai fito ba a wurin wawa. Ni kullum abin da ke zuwa kwakwalwata, in daidai ne to Allah ya mana ainihin baiwa da shi gaba ɗayanmu.
In kuma kure ne, to Allah Ubangiji subhanahu wataala ni ma ya share mini shi. Yan uwa musulmi, akwai hadisi na Ukasha wanda annabi yake ba da labari ranar tashin kiyama wani annabi zai zo da mutum ɗaya, wani zai zo da mutum biyu, wani annabi manzo zai zo ba kowa a bayansa. Ya daina. To za ka aiki kai tsakaninka da Allah. Ba wai sai an cika masallacin nan an cika waje da tukuna zai a watakila in sa riya, in son in sa neman suna, in sa in sa in sa. Yi tunani, annabi manzo ya zo ya samu mutum ɗaya jallin jal. Tsaya kan kafanka, tsaya kan kafanka. Wani biyu biyu samu, wani kuma bai da kowa. Annabi sai ga dandazon jama'a, aka ce ba naka ba ne, na Musa ne. Can kuma aka ce duba nan, duba nan, duba nan, duk sasanni mutanen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kada ka manta da cewa akwai waɗanda za su bar filin tashin kiyama su je za su sha ruwa a tafki. Annabi ya ce ku koma, a ce masa sun baddala, sun musanya, sun hargitsa. Mutum ya riƙe kawo waɗannan abubuwa a zuciyarsa zai rage masa girman kai. Ba wai yanzu domin an ajiye kujerar an sa tebur shikenan magana na kai wani tsawo na to na fi wani, wani ya fi ni. Na kai wani kauri, to na fi wani, wani ya fi ni. Na kai wani fari, in na to haka ake. To har a imani yadda kullum tsaya inda Allah ya tsaye ka, ka roƙi Allah, Allah ya azurta ka da ikhlasi. Amma Allah ya ce wa in tuti'u menene aksar nas ko mene na na'am aksar na to dai aksar in ka bi mafi yawa na mutane to za su kai ka su baro. Kaga anan me nake son gaya mana? Mu nutsu yanzu fagen karatu. Tun ɗazu na gaya muku mun fi magabatanmu karatu, mun fi magabatanmu karatu, amma fa aiki ƙaramin almajirinsu ya fi mu. Bayyan ƙarya, ba a cin haram.